Suna gogoriyan abin da suke yi, suna da haƙƙi a kanku. Ba wai 'ya'yanku ne da kaɗai waɗanda suke zuwa suke yi maku kore su kaɗai suke da haƙƙi ba. Wannan dukiya ƙasa na ƙasa ne, kuma Allah Maɗaukin Sarki ce malul lahi ce allati atakum. Dukiyar Allah ne da Allah Maɗaukin Sarki ya danka a hannunku, ba naku ba ne. Allah Maɗaukin Sarki zai muku hisabi a kanta. Mun fahimci wannan da kyau ku? Allah zai muku hisabi. Ku je ku karanta tarihin Sayyidina Umar, ku hada da tarihin Umar ɗan Abdulaziz dangane da yadda suka gudanar da mulki da dukiyan al'umma, yadda suke adalci. Allah Maɗaukin Sarki ya sa albarka a cikin rayuwar mulkinsu. Kuna fahimtar wannan da kyau? Idan wancan zamanin ya maku tsayi, to ku karanta tarihin Sardauna mana. Gaba ɗayan Sardaunan mulkin da ya yi, mulki ne fa na shekara 6. Kuɗin da ake samu zamaninsu bai kai ya komo ba, amma don Allah ji irin abin da suka yi. Duk wanda ayo yake son ya samu wani daraja da ɗaukaka, sai ya danganta cewa shi yaron Sardauna ne. Don me ba za ka koma gefe ka ci gashin kanka ba? Kuɗin da kake samu, Sardauna bai samu ɗaya bisa biliyan ɗinsu ba, amma suke waɗannan abubuwan da suka kula da haƙƙin al'umma. Don me ba za ku kula da haƙƙin al'umma ba? Wallahi Allah Madaukin Sarki zai muku tambaya akan waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya da kuke yi. Allah Madaukin Sarki ya tsare mana imanin. To cikin